Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah na Allah ka yaye. Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Na ƙara soyayya ko alaƙa da wani ɗa namiji. A taƙaice dai, ko ka sani ko baka sani ba, na taɓa yin aure kuma ban jima da fitowa daga gidan mijina ba.
Ba na so in ji komai a rayuwarki ta baya. Kawai dai abin da nake buƙata shine amincewa da yardarki. Kamar yadda ni ma na amince na yarda da ke na kuma yi alkawarin ba zan taɓa juya miki baya ba.
Zan yarda da kai kuma zan baka amana na kamar yadda na yarda da mijina na farko kuma na bashi amana ta, amma ya zo ya ci amana na daga baya. Abin da bana fata ya ƙara faruwa da ni kenan. Ina fatan za ka riƙe min amana tsakaninka da Allah.
To ai babu namiji mai nagarta wanda ya san me yake yi da zai so ya ci amanar mace kamar ki mai hankali. Saboda haka na miki alkawari insha Allahu ba zan ci amanar ki ba.
Wai duk ɗan namiji akwai wannan kalmar a bakinsa ne?
An taɓa gaya miki shi ne?
An taɓa gaya min ita ne a baya. Shi yasa ba zan taɓa mantawa da ita ba.
Haka ne, tana iya yiwuwa a ki ji waɗannan maganganun a bakin maza daban-daban, amma ba kowa ba ne yake iya aikata hakan a zahiri. Maza ai daban-daban ne ai.
Duk na ji bayananka kuma zan sa su a mizani. Zan auna su sannan za mu yi shawara da ni da abu.
To Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin ya Allah.
Kabir gaskiya aiki yayi kyau sosai ma kuwa.
Ai na gaya maka, in dai magana ce akan mata, to ni ba ni da matsala da su. Saboda ni da kake gani nakan iya zuwa musu da abu baki in ce musu fari ne, in ɗaura su akan tsari kuma su yarda da haka.
Kai kai kai, gaskiya ka burge ni sosai. Amma idan abu ya ɗore a haka, gaskiya kai kanka zaka ji daɗi daga ɓangare na sosai ma kuwa.
Eh, sai dai kuma a al'amari na gaba dole ne sai mun yi amfani da kuɗi. Saboda ka san kuɗi da kake ji da gani shine kusan 60 to 70% na soyayya. Sannan kuma baya ga haka irin kaman kamala da kuma kalamai da tsari da kuma sifa su cike sauran percentage ɗin.
To baka gani a zamani irin na yanzu wanda ba su aikin komai, kuɗi ba shi da wani tasiri a gunsu, su dai sai dai su samu su kashe shi. Ai ba sa valuing ɗin shi. Me zai sa ba za a nemi wata hanya ba wadda ba ta kuɗin ba kuma za ta yi replacing ta kuɗin?
Gaskiya dai a wannan karan dole sai mun yi amfani da kuɗi a cikin maganar soyayya, shine maganar gaskiya dai kawai.
Anyway, zan baka 100,000 sai a yi gwada shi a gani, ko ba haka ba?
To babu damuwa, sai a yi yadda za a ɗan tsara abubuwa su zo da sauƙi.
Ba matsala.
Kin ji yadda muka yi da shi ƙawata. Ni dai na yarda da abin da ya faɗa min kuma ina son shi, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Me kenan?
Wallahi tsoron maza nake ji.
Tsoro kuma? Wani iri?
Da na yarda cewa namiji zai soke a waje, a cikin gida ya soke. To amma daga baya sai na fuskanci ba haka ba ne. Idan ya soke a waje, bayan an yi aure komai zai iya canjawa.
Haka ne. Ki sani fa amma ba fa duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wayansu mazan za su iya son ki a waje, a cikin gidan ma su nuna miki so. Amma ki sa a cikin zuciyarki yana son ki ne tsakanin shi da Allah.
Haka ne. To amma menene shawaranki akai?
Shawara da zan baki, ki tsaya ki Ki fuskance shi. Idan har ya sako miki maganan manya, to kin tabbatar da gaske yake. Idan bai sako miki maganan manya ba, to kin san ɗan duniya ne. Kawai ki rabu da shi.
Haka ne. Na gamsu da wannan shawarar da kika bani, kuma in Allah ya da zan yi aiki da ita.
To yanzu ke me kika shirya?
Maganar da kika faɗa min ita nake shiryawa yanzu a cikin zuciyana.
Me kenan?
Shawarar da kika bani mana.
To, ni gani ne hakan shine abin da ya dace. Shawarar me kuma zaki nema?
Shawarar da kika bani mana. Daman na nemi shawarar ne saboda in gani ko za ta fi abin da yake cikin raina ƙarfi.
Ni zan koma. Yanzu duk yanda kuka yi zan je ko kuma mu waya da ke.
To shikenan.
Ha? Hello? Mutumi na ya aka yi? Hawa, kai ma ka sani tun yaushe na aiwatar. Tun ranar nan ma na kawai dan dai ba mu haɗu da kai ba ne ba fa. Ka fa san na fi son dukiyata akan komai. Yaushe za ka ƙaraso? Kana restaurant ɗin? To bari in zo in same ka. Ha, tun yaushe.
Saboda Allah, ai babu ɗan adaidaita sahun da zai ɗauke ki a nan gurin ai.
Saboda me zaka ce haka?
Duk ɗan adaidaita sahun da ya ganki zai ga kin yi kama da matar soja. Kin ga ko babu wanda zai yadda ya ɗauke ki.
Kuma shine kai kake so ka sa kanka a cikin matsala?
To ai ni da sauƙi ai, na san me zan ce mishi idan ma ya gan mu. Ce mishi zan yi ni malamin islamiyyar ku ne. To kin ga dole ba zai ɗauki wani abu a ran shi ba.
To Allah ya sa.
Ke dai shigo mota rage miki hanya. Sauran bayanin na miki in mun kama hanya. Gaskiya dai ya kamata a ce kin samu a mai adaidaita sahu naki na kanki. Ba wai ki tsaya akan hanya ki tara tara taran adaidaita.
Tun da muka shigo motar nan, baka bar ni na tambaye ka abin da ya biyo da kai ta titin nan ba, amma sai dariya kake faman bani.
Ake din. Kawai dai ni dole sai kin nuna min hanyar makarantar ku kawai.
To kai yanzu wa ya gaya maka cewa makaranta zani?
Ah, to na san duk ranar Litinin war haka kina hanyar makaranta kawai.
Wato ka daɗe kana karantar rayuwata kenan ko?
Haka kawai ma mutum yake ɗaukar lokaci mai tsawo yana karatu, bare wannan karatun kuma da zai amfani ni.
To gaba kaɗan ne makarantar tamu ba nisa.
To, da alama dai kin yi latti. Bari in ware motar saboda kada wani karatun ya wuce ki.
Gaskiya dai kam.
Kawai sai na ji kira daga sama. Ban taɓa tsammanin kira a daidai wannan lokacin ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya.
To alhamdulillah.
Dama ina so ka yi maganar aure a gidanmu duk da cewa ya yi wuri. Kaga mun daɗe tare. Ya kamata a ce yanzu mun yi aure. Ya dai? Ko ba za ka iya aure na ba ne?
Ba ni da burin da ya wuce in aure ki a yanzu haka. To amma abin da ya sa na zama shocked shine ban yi tsammanin matsayina ya kai haka a gurinki ba.
Ai har ka wuce haka a wurina.
Da Allah, da gaske?
Da gaske mana. Ina fatan dai za ka fito da wuri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ji yadda muka da ita kenan.
Na ji.
Na je mun gama maganar komai. Mun yi magana da iyayenta, sun amince, sun bani aurenta.
Right. Ina mai tabbatar maka daga ɓari na babu wata matsala. Hatta gurin da za ku zauna na tanada. Ba ka da wata matsala daga ɓangare na.
Alhamdulillah.
But Kabir, ya maganar iyaye da 'yan uwa wannan a ciki, ya arrangement, duk ka sanar da su?
Ya wannan na gama komai da komai. Ai tunda ka ce min ka shirya, ni ma na shirya. Kuma maganan yan uwa wannan kawai ɗaura su zan yi a layi kawai su zo su hau su wuce.
Are you sure babu wani problem da zamu facing da wani zamu facing daga ɓangaren nan?
Ah, wata matsala? Ai babu magana matsala ai. Matsala ai ban shirya tafiya ta da ita ba ai.
That's very good.
Ai
I trust you.
Ai babu wani abu.
Ah. Kabir,
Ya aka yi?
Duk da dai ba zan shiga harkokin ku ba yanzu.
Na'am.
Ka dace ka je can ka samu amaryarka.
Kana ga bai wuri ba yanzu?
Ko kusa bai yi wuri ba, tun da za ka kai amaryar nan.
Kuma haka ne ba, ni ai gaba ɗaya matsalar ma a gajiye nake ne, wani bacci bacci nake ji.
Ni za ka ci wa fuska?
Me na cin fuska a ciki? Dan dai kawai na ce ina jin bacci shine cin fuska?
Amarya sati 3 ai ba amarya ba ce.
Ko dai ta kwana ɗaya ce. Yanzu ka ga yanzu ma na tashi daga nan sai na je na yi wanka tukuna na samu nutsuwa kafin ƙarasa can nan. Salamu alaikum. Ai buɗe fuskar nan. Kin ji ni shiru ko?
Wallahi, amma dai ina fatan lafiya ko?
Lafiya, lafiya amma ba ƙalau ba. Lafiya amma ba ƙalau ba.
To, me ya faru?
Wallahi na gaya miki ana tahowa ne. An ɗebo, kin san irin wannan guje-gujen da suke in an ɗauko in an zo rakiyar ango ko kuma ɗauko amarya. Babu kyau wallahi, saboda akasari zaki samu a nan ake mutuwa. Wallahi na gaya miki kawai wutsil su Ibrahim Bala suka wuntsila da su Yunusa suka wuntsila rami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya aka kenan? Ina fatan dai ba a rasa rai ba.
Babu, ba a rasa rai ba. Babu wanda ya mutu, amma dai an ji jiki. Saboda Ibrahim Bala da shi da Yunusa ne ɗaya ɓangare haka a haƙarƙari, ɗaya kuma ya kukkuje a fuska. To shine yadda muka bi muka kai su asibiti tukuna, sai na ce wa sauran abokanan kawai kowa ya wuce gida. Ni barin da ya ƙaraso ni da ya zama dole a kaina.
To, eh to gaskiya ka kyauta. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba.
Wallahi kaza ce da kuma ɗan abu kin gama ni wallahi na manta. Ban so ƴan abubuwan shaye-shaye da za a sha ba.
Ba kuma ai hankali ba a kwance yake ba.
To fa ai na manta. Na manta. Kayan shaye-shaye. Na manta ban taho da su ba. Yanzu dai kin ga a uzurce nake ne. Na gaya miki. Bismillah, bismillah, bismillah. An san ni fa a uzurcen shi in ba nake ji. Wallahi hidima na mutane.
Kwata-kwata ban samu wani ci abinci ba. Shi na wani rawa yake yi. Wallahi yanzu ga miki. Za ki da ɗan yaji yaji. Yajin amarya aka baɗe shi da shi. Wallahi. Sai ga kar ki shanye wannan jammatin na ci ko? Kai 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 kai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yaji yaji ko? Nake an baɗe shi da yajin amarya. Wa aka yi to?
Ruwan wankan na haɗa maka, je kai wanka.
To, ok ta.
Ya maganan abinci kuma?
To, abinci ya zama ready ne?
Saura kaɗan, ya kamata dai mu je ka fara yin wankan tukun.
Daga baya sai a ci abincin. Na yau ta ban tambaye ki ba. Ƙawayenki. Allah ya sa dai ba su ji haushin abin nan ba.
A'a, ba su ji haushi ba. Ai sun kira na ma ne musu bayani. Suka ce maka Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta.
Amin amin. Amma dai fa mun kafa tarihi.
Na me fa?
Bari dai in gama wankan tukuna. Zan baki labari. Can da su tare holar kushubu.
Salamu alaikum. Ha. Ba dai har ka gama shiryawa ba.
Na gama.
Ka ga yadda kai kyau kuwa? Amma sai dai na ci gyaran ka abu ɗaya.
To, menene wannan?
Hular kanka ce bata yi min ba.
To.
Ina zuwa. Ga wannan.
To.
Sa wannan ka gani. Kai ya ka gani? Ka gani ta yi maka kyau kuwa?
Yar da ni.
Ka fito ka yi ɗos abinka.
Allah. To ai ke na yi wa adan ai. Ƙwarai da gaske. To ni zan tafi. Kada in makara.
Gaskiya dai kam, jakanka yana falo na kaiwa. Kai fa damuwa. Ka fi son cin abinci da hannu ko?
To umma rami ya kawo rami. Kai, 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 kai. Ho jama'a.
Me ya faru?
Wani abu ne ke bani mamaki.
Menene kuma?
Wai shin dama shi aure haka yake kam?
Me zaman aure kuma?
Daɗi mana. Saboda wallahi da na san haba. Da na daɗe da yin aure. Wallahi aure akwai daɗi.
Saboda me kace ko?
Hajiya, yanzu kowa ya gani. Ai ba sai na faɗa ba ai. Ba sai na ce ina jin daɗin zama da matata ba. Ana gani na za a gane hakan. Idan yadda za a ga na samu nutsuwa. Da a ce kowace ma'aurata haka suke yadda muke da ke, to na tabbata da ba za a samu yawan mutuwan aure ba.
Abokina, ya aka yi ne?
Normal, ya labari?
Kana ta ina ne haka? To ya aka yi ne? Kana garin nan kuwa?
Ina nan mana.
I hope dai lafiya ne ko?
Lafiya ƙalau.
To ya maganar tamu da muka yi da kai ne?
Tana nan.
Ta dakata da Allah. Ya za a yi mu haɗu yanzu?
Kana ta ina?
To ga nan za ni gida yanzu.
Ok, to shikenan, mu haɗa gidan naka.
Ok, mu haɗu a gidan?
Sadiya? Ya jikin? Sannan Allah ƙara sauƙi ko? Ai fita zan yi. Me zan tawo miki da shi idan na tashi dawa?
Ba komai. Sai dai ka dawo da wuri.
Kada ki damu, insha Allah zan dawo da wuri.
Allah ya yarda. Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Yanda Allah ya fitar da kai gida lafiya, Allah ya dawo min da kai gida lafiya.
Amin, amin. Sai na jiyo.
Kabir, ya ake ciki da maganar mu? Na san dai ba za ka ce ka manta ba.
Maganar mu? Ah, ina sane da komai mana. Ina sane abin da na manta.
To yanzu ya ake ciki?
Ah, Bashir, cikin nan fa ta cika dam.
Ban gane me kake nufi ba.
In ce kana magana ne akan in saki Sadiya ta koma ka aure ta.
Yes, shine abin da yake arranging din da muka yi. Already na riga na shishirye komai, jira nake kawai, kai kadai kawai nake jira.
Babu abin da na manta, duk abin da ka faɗa ina sane da shi wallahi. Bashir, in baka wata 'yar shawara mana abokina. Maganan sakin Sadiyan nan da ka yi haƙuri da shi kawai, ka nemi wata kawai.
Ban gane me kake nufi ba.
To yanzu maganar da nake maka yanzu haka, Sadiya tana da juna biyu, ciki ne da ita.
Juna biyu?
Ƙwarai da gaske. Kuma maganan gaskiya, ko da ba cikin nan, ni gaskiya ba zan iya sakinta ba.
Me yasa?
A saboda tana da hali mai kyau. Na lura cewa Sadiya ba irin matan nan ba ne da ake irin wannan wasan da su. Ina na.
I'm confused, ban gane na yi haƙuri ba.
Sadiya tana da hankali da nutsuwa, ga tarbiya, ga sanin ya kamata. Babban abin da ya fi kowanne burge ni ma shine tana da daɗin zama. Saboda haka ni gaskiya ba zan iya sakin ta ba wallahi, na ji daɗin zama da ita.
Lalle Kabir ka cika mara mutunci. To wallahi bari ka jin gaya ma, wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah kuma sai ka saki Sadiya.
A Bahir, duk duniya babu mahalukin da ya isa ya sa in saki yarinyar nan.
Haka ka ce ko?
Duniya ni ke da iko da zan ce na sake ta ta tafi kuma ta saku. To kuwa babu mahalukin da ya sa ni in sake ta. Saboda haka wallahi dai ka nemi wata matar, shine maganar gaskiya abokina.
Amma Kabir ka cika mace amana. Kuma wallahi la'azimu sai ka sake ta. Na rantse da Allah sai ka sake ta, zaka gani.
Ai kuma sai ka yi. Ai kuma sai ka yi. Tab! Haba! Haka kawai. Saboda dai kai ka hargitse ka sake ta, ni ma kuma sai in hargitse in sake ta. Ina wallahi ba zai yiwu ba, ina son ta. Ina son ta. Tab! Alhaji. Ina ina ina. A! Hauka nake. In kai ka haukace ni ma haukacewa ne.
Na rasa gane kanka. Ka ce min akwai magana kuma ka yi shiru.
Dan magana akwai, amma ka bari mu je restaurant. Maganar doguwa ce.
A'a. Don Allah ka san fani yadda ka san yunwa ciki haka nake idan aka ce za a faɗa magana ba a faɗa min ba. Menene ke faruwa, gaya min?
Awwal.
Ina jin ka.
Masu iya magana suna cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Eh, haka da suka ce.
Wato magana ce akan matata Sadiya. Ka san na sake ta.
A'a, to kuma ba ka sake ta ba wani abu ne?
Za ka gane ba ne Awal, akwai matsala, serious matsala.
Matsalar me kuma menene ya faru?
Bari mu karasa kawai sai mu magana. Akwai serious matsala wallahi.
Ni fa ka san matsala ta. Lokacin da mutum ya ce zai faɗa min magana gaba ɗaya zai fara cikin wani yanayi ne in ta faman damuwa ina tunanin menene ya faru. Ka gaya min abin da ya faru kawai sani.
Kar ka damu, bari mu karasa abin da zama za mu yi sai mu magana. Ai shirin zaune ya fi shirin tsaye.
Na bari.
Muna fa tare fa.
Na bari.
Da aka ne?
Ka zo ka aje ni a guri ka ce za ka je yanzu ma kila wanka ka je kai shirya ma abinka.
Wallahi ba za ka gane ba. Zafi na dinga ji sai da na je na canja wallahi.
To shikenan, ina jin ka. Yanzu ya ake ciki? Ka fa san ni matsala ta idan mutum ya ce zai magana da ni to fa gaba ɗaya ta da hankali na nake. Me ake ciki?
Gaskiya Awwal, gaskiya Awwal, ina son matata.
Kana son matarka fa kace?
Tabbas ina so in maida ita gidana mu ci gaba da zama a matsayin mata da miji kamar yadda muke.
Bashir, kana cikin hankalinka ko ka san me kake faɗa?
Cikin hayyaci na sarai, na san me nake faɗi.
Hanya kana cikin hankalinka?
Cikin hankali na nake mana Awwal.
Ka fa san irin musifar da ka faɗa saboda matarka. Sannan kuma yanzu ka ce kana so ka maida ita gidanka?
Ba za ka gane ba ne. Na gano kwata-kwata ba matsalar matan nan ba ne. Abin da ake alakanta ta da shi ba shi ba ne ba. Wannan daga Allah ne.
To shikenan. Naji, yanzu me kake so a yi?
Awwal, if you could remember, kai ne mutumin da ka bani shawara na saki matan nan. To why not ba za ka yi min ƙoƙari ka je ka ga ka dawo min da ita ba? Dan Allah.
In dai wannan ne, ka kwantar da hankalinka. Ni zan je gidansu in same ta.
Gida, matar da already ta riga ta yi aure.
Ta yi aure? Wa ta aura?
Kabiru, Kabir, ka san Kabir friend ɗina?
A'a, ban san shi.
To ai babban ɓacin ran ma abin da ya mun ciwo sosai. Komai na auren ne na yi shi. Daga baya na ce ya sake ta, shine yake sakinta.
Dan
Please help me da Allah.
In ka san ya zami da kai? Ka bani zuwa gobe zan yi tunani. Zan neme ka kawai.
It's alright, please do me this favor.
Kar ka damu, haba, kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu. Dan sha ruwan ka duka mangwaron.
Malam yake komai ma da zan yi.
Kar ka damu.
La ilaha illallah.
Yake baka dariya ne?
Wato ana faɗa ana faɗa ban yarda ba sai yanzu na tabbatar a gidana.
Menene me faru?
A'a, ni ba ki ji mutuwan sarki a bakina ba. Ba ki ji ba. Ah,
Dan Allah ka gaya min me yake faruwa.
ah. Ah, wannan babu ruwanki a ciki. Maganan maza ne, babu ruwan mata a ciki.
To wato idan kun zauna kun haɗu dai banda zancen mata ba abin da kuke yi ko?
Duk inda mata suka haɗu, akwai wani hira da suke ne da ya wuce na maza?
Kai wa ya faɗa min haka?
Ah, kin ga a gidan biki, gidan suna, gidan mutuwa, asibiti, kasuwa, ke duk inda mata suka haɗu ba su da wani abin da suke tattaunawa da ya ce hirar maza.
To na ji, idan ba tsoro ba ka faɗa abin da kake son faɗa mana.
Ah, wanda ma ai ji ne an ce wai duk macen da take da juna biyu to za ka samu tana da cin abincin tsiya.
Gaskiya ba da dama. Shi yasa wato tunda na fara cin abinci ka zo ka zauna, Ka sani a gaba kana ta dariya kenan ko?
Ai lissafawa ma nake yi. Duk cokali ɗaya da nake sai na lissafa. Kin cokali 1141 da ɗigo ɗari ɗaya.
To bari ka ji. Wannan lissafin da kai a baya ka ƙara da wannan, idan na cinye wannan zan kuma ƙarawa ne a kai. Dan ba na jin zan ƙoshi wannan zai
Ah, filin kin nan na can gabas da gari. Ai ina ga zuwa na a share. Kin ga shikenan sai a miki fartanya ki hau noma. Ah, ina ga ai mun so maraka ki noma a wurin.
Kamar yaya?
Ah, to wannan ai sai dai sai dai matar sarkin noma.
Ba a gurin maza aka
Ni ba ban gane maka ba, ka ce mu haɗu za mu magana kuma ka zo ka buɗe burse zuba kaya kake yi.
Ba za ka gane wani abun ne ya ci tura. Abun ne sai ƙara ta'azzara yake. Ni wannan tafiyar da kake gani na in na yi ta shikenan wallahi.
Ba zan ƙara ganin ka ba, ina za ka je?
Na sai da gidan nan da nake ciki.
Ka sai da gidan nan fa kace. To me za ka yi da kuɗin?
Zan sa su a business ne in ci gaba da juya su.
To yanzu ina za ka koma?
Wani ɗan ƙaramin gida na samu a cikin gari.
Ƙaramin gida?
Wallahi.
To, Dija.
Ina Sadiya?
To ai na marasa amsar da zan baka.
Kamar ya ka rasa amsar da zaka bani?
Ai har yanzu ni mamaki abin yake bani.
Mamaki akan me?
Akan ka ce zaka mayar da Sadiya mana.
Ka san me Kabir? Wallahi, wallahi dole in tirsasa. Dole in mai da Sadiya. Wallahi.
Bashir, gaskiya, gaskiya ka tuhumi kanka.
Tuhum kaina kamar yaya?
Ni fa ina ganin sharrin da kai wa yarinyar ne shi yake bibiyar ka Allah.
Ko kusa wannan asarar da nake tafi girman wancan sharrin da kake magana. Wancan ai yayi kaɗan yake asara irin wannan.
Kaga duk da haka ka nemi yarinyar nan ka nemi gafararta. Wataƙila za ka ɗan samu sauƙi cikin al'amuranka.
Kawai ni shawarar da na yanke kawai zan je in samu Kabir kawai in tirsasa shi ya saki yarinyar nan kawai in aure ta.
To shikenan.
Kabir, na zo ne mai magana da kai ta nutsuwa ba ta tashin hankali ba. Amma fa ba tsoronka nake ji ba. In kuma tashin hankalin kake nema da ni a shirye nake.
Ina jin ka.
Magana ce akan alƙawarinmu da muka yi da kai.
Alƙawari? Wani alƙawari kuma? Kai da wa?
Ka manta alƙawarin da muka yi akan zancen ka saki Sadiya zan mai da ita ɗaki na gobe.
A Bashir, anya, anya da hankalinka kuwa?
Ni kake cewa ban da hankali Kabiru? Har ka manta alƙawarin da muka yi da kai?
Eh to ai abubuwan irin maganganun da kake faɗa ne a irin na marasa hankali ne. Babu mai hankali da zai faɗi irin waɗannan maganganun da kake faɗa.
To bari in nuna ma ni mara hankalin ne. Na rantse da Allah shiga zan yi.
A'a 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 a'a, wallahi Bashir ka canza tunani. Wallahi ka canza tunani.
Kana so in canza tunani? Idan kana so in canza tunani kawai ka saki Sadiya in auri Sadiya.
A Bashir, abin da nake so ka gane, wallahi idan layar zana ce da kai za ka ɓace ɓat, wallahi baka saka shiga cikin gidan nan. Kuma wallahi idan kai kuskuren shiga cikin gidan nan ko na rantse da Allah ihun kwarto zan maka. Gidan matan aure ne ba? Kasun gumin ƙato da kai kawai ka shige cikin gidan matan aure? Haka abin naka yake? Wallahi kuma ka san ƙatti ne a layin nan, ina maka ihu wallahi sun jibge ka sannan kira 'yan sanda su tafi da kai. Gidan matan aure ne da yi, wallahi gidan matan aure ne, wallahi. Haka kawai saboda jarababbe da kai kere ka zo ka shige cikin gidan matan mutane? A ina ka taɓa yin haka? Saboda me? A
A Bashiya. Da aka yi zauna mana.
Mai in zauna, in zauna amma neman ka nake damu.
Wai me faru?
Kamar ya biye faru ya kake abu kamar baka sani ba. Ba kai ne ka bani shawara in saki Sadiya ba? Kuma ka kasa bani shawara yadda zan mai da ita? Me kake so ne a rayuwata?
Wannan fa Allah ne fa ya riga ya kaddara al'amarin haka ne.
Kai ne sila ya kake magana?
Ta yaya na zama sila?
Gaskiya wal ba mun da zaka ce ka cuci rayuwata.
Dan Allah ka zauna mai magana.
Ni na baya kai abokin kirki na ashe ba abokin kirki. Makiyina ne kai, ka cuce ni, ka cuci rayuwa. Ba abin da zaka gaya min a rayuwar nan.
Yanzu a ce kamar ni a ce a loma tuwo ta nemi wahala, gaskiya ka cuci. Kai ba abokin kirki wani, wallahi ka cuci rayuwata.